Bismillahir Rahmanir Rahim. Masifaffiyar ƙauna kashi na 24. Tsawa Dad ya daka mashi, "Tobi, I'm right here standing still, kana son ka ci gaba da dukanta ko?" Juyowa Tobi ɗin yayi ya nuna ma Dad tray abinci da bowl ɗin pepper soup da naman da ke ƙasa. Cikin wani irin azababban zuciya ce, "Dad, I sent that boy ya kama abinci because I was damn hungry. Saboda he did not see anybody, ya je ya ɗebo min abincin. Shine Dami slapping him. Ta kuma kwara mai hot pepper soup a fuska. Look at the poor boy, little boy. Is that fair?" Ya nuna ma Dad Fatima da har a lokacin wani irin kuka take, tana dirje idanunta kamar mahaukaciya da suka yi jajir, tana kuma ihu. Dad ya juyo ya kalli yaron Tobi ya ce, "Wa ya taɓa bata haka ita tunda take har ta girma a yau? Saboda 'yan aiki ne, their parents are not here, shi ya sanya take ganin za ta iya wulaƙanta su. What kind of inhuman attitude ne wannan? Pepper soup a face, if she running the small boy's eyes fa, and kuma expecting ta yi such act. Na ƙyale ta saboda she is a princess in this what this palace is all about. That I can stand for injustice, and I swear I'm not done with you. If anything happened to this boy, to this boy's eyes, I swear, Dami, you will regret having me as your brother." Yana magana ya yarda belt ɗin a tsakiyar ɗakin. Ya zo inda ya barta, ya ɗaukar ta ya yi cak a zuciya ya fice ta mugun tsorata jin kuma an ɗaga ta, amma idanunta suke a rufe. Fashewa da kuka mom ɗin ta ta kalli Oba ta ce, "Ba za ka dinga mai ɗanka faɗa ba akan ɗan aiki zai kashe sister ɗin shi da suka fito ciki ɗaya?" Cikin mugun faɗa Uba ɗin ya ce, "Ki min shiru a nan wajen. Kin san gidan nan fa babu bawan ko ma'aikacin da muke zalunta. Shi ya sanya sai sunan sarki mai adalci ya shi ya sanya sarki mai adalci ya bi ni. Pepper soup, hot pepper soup a fuskan yaro ƙarami yarki ta watsa, and kuma you are still blaming Toby da ya zane ta ko? Wallahi ya yi min daidai. Kawai na kira sunan shi ne saboda kar ya kashe ta." Ya kalli Dami ɗin da ke kuka sosai, jikinta ya rudu-rudu, ya ce, "Ba ki ga komai ba tukunna. Ki yi addu'a kar wani abu ya sami yaron nan. Wallahi mamansu, wallahi ni ma sai ne miki nawa." Ya kalli mamar tasu ya ce kuma, "Ko kwabo na kar ki ɗauka ki ce za ki siya mata magani, na gaya miki." Ya fice daga ɗakin fu cikin fushi, guard ɗin shi suna biye da shi. Da sauri sauran sisters ɗinta suka zo kanta. Ta yi ta ce, "Haba Dami, you went too far. Baki da imani ne? Me ɗan ƙaramin yaron nan ya miki da zaki watsa mashi pepper soup a fuska? Ga yaji ga zafi. Idan ya makance fa, eh, me zaki ce ma Allah? Da Tobi kuke yin yar jealousy ɗinki. This boy know nothing about it. He is just a worker. Yaushe ne ya zo gidan nan duka duka? Idan ɗanki aka mawa haka, zaki ji daɗi?" Cikin kuka sosai mom tana duba jikinta ta ce, "Dami bata ji, bata ji, bata ji yar nan. Na rasa yadda zan yi da ita ne. Menene kuma matsalar ki da Tobi? Menene wai? Me ya kai ma duk ga waɗannan abubuwan ne? Ke da yanzu ya kamata ma kina tunanin aure, kishi kike yi da ƙanin naki? Ke da ba a gidan nan zaki zauna ba, dole ne ki je gidan mijinki. Dami, jibi yanda jikinki ya shaidan bulala. Eh, akan me zaki ja Tobi ya kashe min ke a banza a wofi? Zaki haɗa ƙarfinki ne wai da namiji? Ke mace ce fa. Barin ma wannan da kike ganin shi kamar wani basamude, jiki duk duk ya ɗaɗɗaure." Kallon su ta yi ɗin ta cike da kuma takaici, tana share hawayen ta ce, "Ku kai ta ciki, ku kuma gasa mata jiki da ruwan zafi. Let me call my doctor. Tunda ubanku ya ce wai ba da kuɗin shi ba, ina na gama bakin kiran family doctor ɗinmu." Ɗaukan ta suka yi sama da ita. Mom ta buga tagumi tana kallon yadda pepper soup da duka abincin ya watse a falon, ta ce, "Yanzu abincin da Tobi bai ci ba kenan. Kai Allah, ka dube ni da yaran nan. Wannan irin jarabta akan yaran nan biyu ke ta ke ta ke ta ke kai ta kai ta goshi da ka da ƙeya. Tobi da Dami ɗin baya haɗuwa kai." Guard ta kwala ma kira su zo su gyara ɗakin, sannan kuma ta wuce sama tana kiran dokta a wayanta. Wanka ya canja kaya ya fito daga ciki. Tun daga saman benen yake kallonta. Ganin yadda rigar jikinta ya ɓaci da pepper soup ɗin, tana zaune a inda ya barta, ta buɗe idanun da kuma a yanzu sun daina mata zafin. Sai dai kawai yana Kaman cobweb da suka kasa idanun suka yi mata wani iri. Tunda ta ji tafiyar shi ne ta ɗago kanta ta kalli ta setin da take jin tafiyar shi. Kan kujera da take zaune ne ya samu guri a gefe ya zauna. A hankali ce mata, "You are hungry, right? You have not eaten." Kasa amsa shi ta saukar da kanta ƙasa. A hankali haɗaɗɗen ƙamshin da yake yi ne na ratsa hancinta. Doorbell da ya yi ƙara ne alaman an danna yasa ya kalli ƙofar ya bada izinin shigowa. Wasu guard ne suka shigo da warmers da kuma plate haɗaɗɗun gaske aka kawo wajen. Ajiye abincin aka yi a gabansu. Yasa suka zuba mai, sannan yasa suka zuba ma boy. Ya karɓi nata ya ɗaura mata a hannu ya ce, "Eat," sannan ya ba su izini da su fita. Lafiyayyen farar rice ne da stew da ya ji namomi zaƙo-zaƙo. Spoon ɗin ta ɗauka ta ɗebi first spoon of rice ɗin. Ta kai bakinta da ƙyar ta haɗiye, sai kuma ta hau buɗe baki tana hura iska tana ƙoƙarin danne yajin, but ina, ta kasa ma kuwa. Yajin is something else. Da sauri ya kalle ta yadda take yi ya ce, "Is it pepperish?" Gyaɗa mai kai ta yi da kuma sauri, idanunta na tara ruwa a saboda tsabagen yaji. Ruwa ya ɗauka ya buɗe ya bata. Ta karɓa tare da kafawa a baki da saurinta tana kwankwaɗa. Sakin baki ya tsaya yana kallon ta, ganin tana neman shanye ruwan goron, sannan ta ajiye. Da spoon ɗin ya ga rana tana ture stew ɗin, sannan kuma abincin sama abincin gefe, sannan ta fara cin rice ɗin. Haka nan tana yi tana shan ruwa har ta kai har ta ɗan ci sosai, sannan kuma ta ajiye shi. Kuma har a lokacin yana cin nashi a hankali yana kuma kallon bowl abincin don in da sabo ma ya saba cin abinci da yaji tun da dai aka haife shi. Sai da ya ji an kira ta sallar la'asar sannan ya kawo glass ɗin ya buɗe, ya kama hannunta ya bata ya ce, "Saka mu ga." Sakawa ta a hankali ta kalle shi. Ga mamakin ta sai ta ga tana ganin shi, amma kuma kaɗan, ba clear ba. Ya fi babu dai da ɗazu ba ta gani ko kaɗan. Da sauri ya ce, "Can you see me?" Gyaɗa mai kai ta yi ta ce, "Yes, but small." Ajiyar zuciya ya da sai da kuma ta ji karanta. Ya zauna kusa da ita looking so relieved. A hankali ta ce, "Sir, I want to go to my room and shower. Na cire kayan nan." Da sauri ya kwala ma guard kira na bakin ƙofar shi suka shigo, ya ce masu su kai yaron nan ɗakin shi. Tafiya da shi suka yi, ya bi su da kallo sannan ya wuce sama. Ya je ya alwala ya yi zuhur da la'asar ɗinsa, sannan ya koma ya kwanta sai bacci. Ita ma wanka ta yi tsaf sannan ta dawo ɗakinta. Ta kulle ta yi sallah, ta daɗe kuma akan darduma tana addu'a Allah ya tsare ta ya kare ta, sannan ya ba ma babanta kuɗi ya zo ya cire ta. Ta gaji da gidan nan yau, ta ga azaba iya azaba. Ta gama ta sake kuma tofa kanta da addu'a, sannan ta tashi ta buɗe ƙofa ta koma ta kwanta. Bata koma ɗakin ba kuma bai aiko a kira ta ba, sai dai ya aiko mata da magunguna sana kuma da biskit da chocolate ɗin da ya sai mata. Washe gari wuraren ƙarfe 6 wani baƙin mutum ne da ke sanye da farin zani kamar yadin likkafani ya ɗaura shi ya mai da shi kamar wando da kuma riga, sai dai shoulder ɗin shi ɗaya a buɗe da kuma da a kai wasu irin zane ne da farin fenti ke tahowa cikin faɗan, yana kuma tafiya yana buga wata sandar hannun shi na ƙarfe. Kunnen shi na sanye ne da wasu irin ɗan kunnaye na cowries, haka ma kuma hannayensa ya yi warwaro da cowries ɗin, ƙafafuwan shi kuma haka. Sannan sandar ƙarfen da yake riƙe da shi duk cowries ɗin ne a kai da ke kusa da ke sa abin yana ƙara idan yana tafiya yana ƙara. Tun daga nesa duk guard ɗin palace ɗin da zai gan shi zubewa suke yi suna kwasan gaisuwa ya hanyar fada. Da sauri fadawan da ke tsare a gaban fada suka buɗe mai ƙofa ya shiga ciki ya zauna a tsakiyar fada a ƙasa. Fadawa suka shigo suka kuma zube don gaida shi. Cikin harshen yarensu ya ce, "A kira min Oba da kuma Otun a yanzun nan." Da sauri fadawan suka ce an gama. Wasu kuma suka fita suka cikin gida, wasu kuma suka fita don zuwa kiran sarki Waziri. Don kiran wazirin a gidan shi da kuma bai da nisa sosai da nasu. Waziri ya fara isowa wuraren 7 sai ga sarki, don sai da ya tsaya yi wanka sannan ya zo ya shigo falon. Ya shigo falon da waziri ke zaune kan kujerar nashi. Shi kuma mutumin har a lokacin yana ƙasa bai kuma zauna akan ɗaya daga cikin kujerun da ke falon ba fadar ba.
Mai martaba ne ya shigo ya ƙarasa kan kujerar nashi ya zauna. Otun na gaida shi. Sannan Waziri ya bada izinin guard ɗin su fita. Suka fice aka rufe masu ƙofa. Ya rage su kaɗai ne a falon. A natse cike da girmamawa Waziri ya kalli mutumin cikin yanayi na tashin hankali ya ce, "Olowu Chief Prince, me ya kawo ka fada da sassafe haka? Kamata ka aike mu zo, kai mana aike da mu zo lafiya?" Shiru mutumin da ya kira da Olowi yayi, wato kuma bokan gidan sarautar Chief Prince kenan. Sai kuma ya rufe idanun shi yana wasu irin surkulle da ba sa ji, suna dai ganin bakin shi na motsi. Sannan ya buɗe idanun shi ya kalli Oba da Otun ɗin ya ce, Ban san na tada ba na son na tara jama'an wannan fada hankali ne, shi yasa da kai da mai martaba kaɗai na kira." Sannan ya sake yin shiru kafin ya shiga koro bayani. Iya sani na tun zamanin mahaifina wannan gidan sarautar, tun lokacin kuma kakana na uku wanda ya taka a matsayin Chief Prince ɗin wannan fadar da ya bige duk wani boka mai ji da kanshi a Najeriya da kewaye gabaki ɗaya. Boka mai amana wanda ya kuma rayuwar shi ya gama yana serving kakanninka. Ya nuna Oba sannan kuma ya ce, "Dukkan ku nan kun san prophecy da kuma kakana na uku ya gani tun a zamanin. An nuna mana cewa duk randa wannan gidan masarautar zai ɗauki ƴa mace a matsayin 'yar aiki a gidan nan, wannan gidan sarautar, in har mace za ta saka ƙafarta ta shigo gidan nan da sunan aiki, to destiny na gidan sarautar nan zai canja gabaki ɗaya. Tun a wannan zamanin kakana na uku a wannan lokacin ya sa aka daina ɗaukar masu aiki mata. Daga ranar da ya ga kuma hayaniya har zuwa ya gama wahayin har zuwa rana irin ta yau, da na san ko mace ɗaya babu gidan nan da sunan 'yar aiki. Ba ku ɗaukar mata a matsayin mai muku aiki kwata-kwata." A natse Otun that was looking confused ya ce, "Kuma tun daga lokacin har aka naɗa abokina sarki na a matsayin sarki, har rana irin ta yau ɗin ba mu ɗauki mace a matsayin 'yar aikin ba. Tunda abu ne da muka ga tun iyayenmu ba sa yi ba su yi ba balle mu. Wannan ai rule ne na gidan nan na sarautar nan da take a shimfiɗe. Tun daga kan fadawa, guard, cooks, masu shara, gardeners, securities, masu wanke-wanke da komi ma da ka sani na wannan gidan maza muke ɗauka. Hatta nanny masu mana renon yaranmu tun suna yara maza ne. Certified maza ma da suka kai karatu kan zama nanny. Bokanmu, hatta gidana babu ɗan aiki ko ɗaya ce mace, balle ma gidan masarautar nan gabaki ɗaya. Me ke faruwa ne? Me ke shirin faruwa ne? Tsoro ya cika mana zukatanmu da ganin daga ni har sarki na. A taimaka a warware mana zaren." Wasu 'yan maganganu ne bokan ya faɗi da ba su gane me yake faɗi ba. Sannan ya yi kamar ya sallame sallah, sai kuma ya juyo kalle su ya ce, "Jiya na ga vision da kuma daddare." Duk kallon shi suke yi, ya shiru. Sannan kuma ya sauke 'yar ajiyar zuciya ce, "Na ga vision cewa wani gagarumin abu na gab da faruwa a wannan gidan masarautar nan da zai kuma canja destiny gidan nan gabaki ɗaya. Maƙiyanka da maƙiyan gidan masarautar nan za su maka dariya, za su yi maka dariya, za ka dawo abun magana a wannan gurin. Gidan masarautar nan kam zai shiga bakin kowa. Za ku bi Najeriya gabaki ɗaya. Babu abin da ban ba an ki kuma warware man vision ɗin. Na kasa gane takamaiman menene zai faru." Kana ganin idanun Oba da Otun kasan suna cikin damuwa, sun ma kasa magana. Haka yasa ya ɗaga musu hannu ya ce, "Ku kwantar da hankalinku." Cowries ɗin wuyan shi ya cire ya yayar a tsakiyar ɗakin, ya wasu maganganu tare da taɓa tsakiyar sarƙa ya ce, "Nuna man ko me ke madubin tsafi." Gani suka yi tsakiyar cowries ɗin ya koma kamar madubi, sai dai kuma tsakiyar ya yi baƙi ƙirin, ba sa iya ganin komai ciki. Chief Priest ɗin ya kalle su ya ce, "Tun jiya abin da yake nuna min kenan. Wannan abun babba ne, babban gaske kuwa, babu wanda ba zai girgiza ba ko ma menene abin ba. 'Yan adawan masarautar nan na wasu gari da kuma da ba ku zaman na wasu gari da ba ku zaman lafiya su za su yi muku dariya a kai. Kun tabbatar babu mace a gidan nan saboda ina son ko saboda macen nan Wahayin kakana na uku ke shirin tabbata. Da sauri Otun ɗin ya ce, har abada babu mace a gidan nan. Mata ba ma neman mata masu aiki a gidan nan, saboda sun san ba za mu ma ba su ba, sun san ba ma bayarwa. Duka factories ɗinmu, companies, gonaki, gidan kaji, gidan kifi da duk wasu ƙofofin kasuwancin da muke da shi a Lagos ɗin nan kaf da kewaye maza ne ma'aikatanmu. Hatta lawyers ɗinmu maza ne, likitocinmu ma maza ne, masu mana wanki maza ne. Yanayin rayuwarmu ma babu mata a ciki, banda yaran da muka haifa mata, to ta ina kuma mata za su zo? Jinjina kai Chief Priest ɗin yayi cike da kuma gamsuwa da bayanin Otu ɗin ya ce, na yarda da kai. Daman na sake tambaya ne don in sake tabbatarwa. Idan ma akwai sharaɗin abu ne da kwai sharaɗi biyu ne wanda kakana na uku ya faɗi a lokacin. Aka kama mace ko kuka kashe ta. Aka kama macen ko ku kashe ta ya zamto bata da rai gabaki ɗaya. Hakan zai sa ƙaddarar ya ƙi faruwa don wacce ƙaddarar za ta faru ta sanadiyyar ta mutu, ko kuma ku kai ta nesa can nesa da wannan masarautar ta yanda ba za ta taɓa iya dawowa gidan masarautar nan ba har abada. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu. Za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wuni lafiya.
Farin ciki bai barin bakin ciki ma a zuciya in ka samu mai kawarwa. Na goda Allah da kafan farin ciki na, da na tuna ina da kai sai na yi murna.